Assalamu alaikum. A yau zan yi wani magana da ba lallai bane kowa ya ji daɗin maganan, amma gaskiya ne, kuma tunda ana tare ya kamata mu dinga gaya ma junanmu gaskiya. Maganan gaskiya shine a Bitcoin zai je har $20,000, zai faɗi har $20,000. Bitcoin zai faɗi har $20,000. Duk wanda ya ga wannan bidiyon ya ɗauka ban san me nake faɗi ba, ko kuma bidiyon ya ɓata mishi rai, ko kuma yana ganin bare yiwu ba, ya yi saving ɗin wannan bidiyon. Idan Bitcoin ya hitting ɗin $20, bidiyon zai taimaka mishi. Na san mutane za su zo comment section su zo su maganganun da za su faɗa, amma idan akwai mutanen da suke da number na nan, za su san cewa na tun tsawon sati 2 ko sati 3 na kan sa a status ina cewa Bitcoin zai kai 25K, zai kai $25,000. Tun lokacin yana 30 something, 40 something, na kan sa a status ina cewa zai kai 35, sorry, 25,000. Wanda suke da number na suna gani. So magana a nan shine ba wai ina ba da financial advice ba ne. I'm not a financial advisor. Ban ce mutum ya sayar da Bitcoin ɗin shi ko kuma wani crypto shi ba, saboda kowane crypto yana bin bayan Bitcoin ne. Duka in Bitcoin yana tashi, za ga sauran altcoins sun bi suna tashi. Ban ce a sayar ba. Best abin da mutum zai shine ya dinga dollar cost average. Ma'ana kenan idan Bitcoin ya dan faɗi, saboda ba a yanzu zai faɗi ba, $20 din, $20,000 din, 20K da nake magana, ba a yanzu bane, ba yanzu bane, zai dan ɗau wani lokaci kaɗan. Bitcoin zai ranging na wani lokaci. Abinda kawai shawara shine ku dinga dollar cost average, ma'ana kenan ku dinga DCA. Idan Bitcoin ya dan faɗi, ka siya. Idan ya ƙara faɗi, ka siya. Idan ya ƙara faɗi, ka siya. Amma 20K ɗin nan babu abin da zai hana shi zuwa 20K. Just mark my word, babu da zai hana shi zuwa 20K.